Malam, ka yi haƙuri, ba kai ka faɗi wannan maganin ba, amma an kawo min tsaraba ne. To na rasa yadda zan yi da wannan abin, shi yasa na tambaye ka, da Allah ka yi haƙuri ka gaya min yadda zan yi amfani da su. Wata ce ta yi min tambaya akan abin da ya shafi hulba. An kawo mata garin hulba ne daga nesa, kuma iyaye suka kawo mata ko ‘yan uwa ne, Allahu a'lamu. Tana so za ta yi amfani da garin hulba kuma amma bata san yadda za ta yi ba. Ta yi min magiya, ta ce da Allah malam a taimaka a yi min bayani. To a gurguje zan baki amfanin garin hulba akan abu guda biyu, da ke da ire-iren ku da ma wanda ba tambayar suka yi ba, to su ma za su ƙaru daga yanzu. Hulba garinta ko tsabarta ana ɗibarta a daka ta ta zama gari, a yi amfani da ita, a zuba ta, a kwaɓa ta. Ana iya kwaɓa ta da man zaitun, ana iya kwaɓa ta da man habbatus sauda, a riƙa shafawa a nono. Duk yadda nononki ya yamutse, duk yadda nononki ya takure, duk yadda nononki ya zama kamar fata, ki riƙa kwaɓa garin hulba da man zaitun ko man habbatus sauda kina shafawa. Idan hips ba ki da shi ko kina da shi sai ya zamanto ya tattamuƙe ko ya bushe yanayin yau da kullum ko yanayin rayuwa, ki riƙa shafawa, za ki ga yadda za su yi sulɓi kuma za su kumbura. Wannan shi ne wato abu na farko da za ki yi amfani da shi da garin hulba. Idan akwai ciwon mara mai tsanani, mara tai ta ciwo, ko al'ada za a yi ko ba al'ada za a yi ba, hakan nan ciwon mara, ki riƙa tafasa garin hulba ƙaramin cokali, ki tafasa shi kamar shayi, inda hali ki ɗan sa madara kaɗan, ki ɗan juya ki riƙa sha. Ko matar aure ko wadda ba ta da aure ko yarinya ce ‘yar shekara 7, 8 ko goma ta fara ciwon mara, a riƙa tafasa ƙaramin cokali na garin hulba, ana ɗan sa madara kaɗan ana ba ta tana sha. Madarar ko ta gari ko ta ruwa, saboda sarakan tambaya, kowanne za a iya amfani da shi. Wannan shi ne a taƙaice abu biyu wanda suna da matuƙar muhimmanci ga mata: ciwon mara, a sha garin hulba a tafasa; nono ya zube ko ya tattamuƙe ko ya zama kamar silifas kamar yadda kuke cewa, ko kuma ya zamanto babu tuwon, a riƙa kwaɓa garin hulba da zaitun ko da habbatus sauda ana shafawa. Allah ya sa tambayar ta fito.